الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da falalar shi ya kaddari kawo mu wannan safiya ta 27 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 5 shekara ta 2020. Allah cikin ikon shi da yardan shi ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na garin Dukku a unguwar Gwana, domin a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muka wato faro tun farkon watan Ramadan. Amma kamar yadda aka sani, a jiya mun karkare wato Suratu Al'an'am, wanda muka ce ba za mu shiga wata sura ba, za mu cika wata kwanakin da wasu darussa da za su zama suna da munasaba da lokaci. Saboda haka muka zaɓi bayani akan zakkan fidda kai, wato zakatul fitr, ya zama shi ne darasinmu na yau. Kamar yadda muka sani, ya ‘yan uwa musulmi, lallai wannan wata tamu mai albarka, wata ta karimci, ta yi azaman tafiya. Wani lokaci can muna cewa ta kusa, ta kusa, wata kaza, wata kaza, sati kaza, sati kaza, kwana kaza, kwana kaza, gashi har ta zo. So gashi nan kuma har tana shirin tafiya cikin nan da kwana 2 ko 3, wato watan za ta fita. Saboda haka ba abin da ya saura mata sai ɗan ƙanƙanin lokaci. Don haka ya ‘yan uwa, daga cikin mu duk wanda ya samu daman kyautatawa a cikin wannan wata, ya yawaita ibada, ya yi ayyuka na da'a, kama daga sallah da azumi da kyautata shi, da yawan zikiri da karatun Alƙur'ani da infaki, wato ciyarwa da sadaka, to mutum ya gode Allah ya kuma roƙi Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mishi. Saboda ka samu damar yin ma wata falala ce daga Allah da baiwa. To idan ka yi kuma kana buƙatar sai Allah ya karɓa. Shi yasa ta annabawan Allah waɗanda suke da tabbas, waɗanda su suka fi kowa daraja a wurin Allah, suna aiki bayan sun samu damar yin aiki kuma ba sa kasawa, ba sa ƙasa a gwiwa cikin addu'a na neman karɓuwa. Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim da ɗanshi Annabi Ismail yayin da suke aiki mafi girma da daraja, wanda shine gina masallaci, ba kowane irin masallaci ba, masallacin Ka'aba. Amma a yau lokacin da suke ginin, abin da suke faɗi shine Allah ka karɓa mana. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suna ɗora blok, suna ginawa, suna addu'a, ba su gushe ba har suka gama. To idan har annabin Allah irin Annabi Isma'il, Ibrahim Khalilur Rahman da ɗan shi Annabi Isma'il za su ta wato addu'a, suna da buƙatar yin addu'a bayan yin aiki saboda karɓuwa, to wannan mu muka fi cancanta. Saboda haka wanda ya samu damar yi, to ya kuma ƙara neman taimakon Allah wurin addu'a na Allah ya karɓa mishi. Wanda kuma ya yi sakaci, to ya tuba zuwa ga Allah da dama da ya samu bai aiki da ita ba, domin ni'ima ce Allah zai tambaye shi. Ya nemi ya ba da uzuri da hanzari akan kasawan shi kafin mutuwa ta zo, domin tuba da uzuri ana karɓar su kafin rai ya fita daga jikin mutum. Sannan a kwanaki biyu nan da suka saura ko uku, sai mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya cike gibi, ya cike gurbin abin da ko kuma ya samu wani abin da ya samu wato na sauran alkhairai wanda suke nan burji. So kamar yadda muka sani, abin da yake da munasaba a irin wannan lokacin, wato bayan ayyuka na ibada, akwai kuma bayanin Yadda ya kamata ayyukan su kasance na ibada. Kamar yadda a farkon azumi aka yi ta magana akan azumi da hukunce-hukuncen azumi da falalolin azumi, to a wannan gabar kuma ya dace a yi magana akan zakkan fidda kai da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da shi. Haka nan abin da ya shafi idi da ladubban idi, su ne abubuwan da suka dace da wannan lokacin. Saboda haka a yau insha Allah, a yanzu haka za mu magana akan zakkan fidda kai, wato bisa la'akari da wasu points, wato niqat masu muhimmanci, wanda kowannensu zai zo da bayani a game da shi. Na farkon su, farlancin wannan zakkan. Zakkan fidda kai farilla ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta ta akan babba da yaro, namiji da mace, ɗa da bawa, duka na musulmi. Kamar yadda Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce: farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr min Ramadan sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. بخاري ومسلم suka ruwaito shi. Annabi ya farlanta zakkan fidda kai, za a ba da sa'i ne na dabino ko kuma sa'i na sha'ir, wanda yana nan akan wato bawa da ɗa da namiji da mace da yaro da babba daga cikin musulmi. So wannan zakkan farilla ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya farlanta ta. Ana cire ta ne ga wanda yake ɗa haifaffe, ba ta wajaba akan wanda yake ɗan tayi, wato wanda yake cikin ciki. Sai dai mustahabi ne a wurin malamai hatta wanda ke ciki a yi lissafi da shi, kamar yadda Nafi'u ya ruwaito cewa Abdullahi ɗan Umar idan ya tashi cire zakkan shi, kamar yadda aka ruwaito cewa Uthman ibn Affan ya kasance yana fitar da zakkan da kai hatta ga ɗan tayi, wato idan matan shi na da ciki, to yakan yi lissafi da 'ya'yan cikin ya fitar musu da wato zakkan fidda kai. Zakka na wajaba akan mutum a lokacin da ta wajaba ne babu uzuri, idan yana da abin da zai ci a wannan yinin da abin da ya ɗoru a kai gwargwadon sa'i ko kuma abin da bai kai sa'i ba. Idan akwai abin da mutum zai ci amma idan ya ci shi ba zai iya samun rara ba na abin da ya kai zakka, to zakkar tana nan akan shi amma ba ta wajaba ba a wannan lokacin. Saboda haka rashin yin ta a wannan lokacin baya shigar da shi cikin waɗanda suka bar farilla, sai dai bashi ne akan shi, ba za a yafe mishi ba, duk sanda ya samu sai ya biya. Wasu malamai suka ce idan abin da zai ci ya wada, wato ya samu abin da zai ci a wannan yini, akwai abin da ya saura wanda bai kai sa'i ɗaya ba, to ya bayar da shi, saboda Allah ya ce: fattaqullaha mastata'tum. Kenan ya bayar da rabin sa'i da yake da shi, to akwai sauran rabin sa'i a kan shi, ba wai ya wuce kenan ba. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza amartukum bi shay'in ko bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Game da abin da ya shafi hikimar shar'anta wannan zakkan, domin mun san cewa Allah subhanahu wata'ala duk abin da ya shar'anta mana akwai hikima a ciki wanda yake komawa zuwa gare mu na alkhairi da amfani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hikimar a fili a cikin hadisin da Abdullahi dan Abbas ya ruwaito, wato yake magana game da zakar fidda kai, ya ce: farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri duhratan lis-sa'imi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lil-masakin, faman addaha qabla as-salati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaha ba'da as-salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Abu Dawud da Ibn Majah da Daraqutni da Ibn Hibban duka sun ruwaito shi. Abdullahi dan Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakkan fidda kai, wato duhratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafath, don ta tsarkake mai azumi daga abin da yake yi na yasassun maganganu da maganganu marasa ma'ana masu na batsa.
Wa tu'matan lil masakin, kama daga ƙarerayi da sauran abubuwan da suke iya shiga ƙarƙashin maganganu munkarai, wato abin ƙi. Sannan kuma hikima ta biyu shine domin ya zama ciyarwa ga miskinai, sai ya zama kai da ka fitar ka tsarkaka, shi da ka bawa ya wadata. Wannan su ne hikinkimu guda biyu manya daga cikin hikinkimun shar'anta wannan zakkan. Ya ce faman addaha qabla salati fa hiya zakatun maqbula. Duk wanda ya bayar da ita kafin a yi sallar idi, to zakka ce karɓaɓɓiya. Wa man addaha ba'da salati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Amma wanda ya bayar da ita bayan sallah, to ya dai bayar da sadaka daga cikin sadakoki, amma abin da ake buƙata daga gare shi bai yi ba, saboda ya jinkirta ibada daga lokacinta na wajibi zuwa lokacin da ba shi da dalili a kai, in ba shi da uzuri. Abin da ake fitarwa, wato jinsi na abinci, shine abincin da ɗan adam ke ci, musamman abincin da ake ci a wuri matsakaici. Misali, a irin wurinmu, mutum sai ya fitar da abin da zai iya daga abincin da ake ci. In yana da iko, ya fidda shinkafa, domin shi aka fi buƙata a wannan lokacin a irin wannan yankin namu. Idan ba shi da iko, to ya fidda abin da ya sawwaka tsakanin masara da gero da wake da dawa, wanda su ne abincin da ake ci a wannan wato yankin namu. Saboda hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yadda, ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr min Ramadana sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir. Wato ya ce Annabi ya farlanta zakar da kai, mutum zai fitar da sa'i na dabino ko kuma sa'i na sha'ir. Dabino shine abincin da ya fi yawa da shahara a Madina, don haka Annabi ya buga misali da shi. Haka nan sha'ir shine abin da ya shahara a wannan lokacin. Saboda haka a nan idan aka zo sai a ce sa'an min masara au sa'an min gero au sa'an min dawa, amma abin da ya fi shine sa'an min shinkafa, saboda wannan ranar an fi buƙatar shi. Wani ko ka ba shi masarar, zai je ya sayar ne ya sayi wato shinkafar da zai ci. Sannan bayar wanda ake sa'i ake bayarwa, ko ni darajar abin da za a bayar. Saboda haka nan shinkafa sa'i ɗaya zai sayi misali masara sa'i 3 ko 4, to ba za a ce madadin sa'i 3 na masara za a ba da sa'i 1 na shinkafa ba. Duk da cewa akwai daga cikin sahabbai waɗanda suke ganin haka, amma magana ce da ta saba a zahiri da abin da aka wato ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Abu Sa'id al-Khudri lokacin yake cewa shi ba zai bushe ba, kowanne abu zai bayar sa'i zai bayar, wanda wannan shi ne zai fidda mutum daga shakka da kuma saɓani, ya bashi wato aminci. Gwargwadon abin da za a fitar na wannan zakkan shi ne sa'i, kamar yadda ya zo a cikin waɗannan hadisan duk da muka karanta. Sa'i shi ne wato mudun nabi guda huɗu. Mudun nabi guda huɗu. Abin da ake kwatanta sa'i da shi shi ne mudu ɗaya da rabi na mudun awo a wannan yankin, musamman na ƙasar Gombe. Kenan a wasu wuraren a mudun awon su babban kwanon sha ne, saboda haka ba baya daidai da sa'i. Amma mu a nan idan mutum ya auna mudu ɗaya da rabin mudu, to shi ne yake wato kwatankwacin sa'i guda, to shi ake so mutum ya bayar. Sannan bai halatta mutum ya bayar da kuɗi ba a madadin abinci, domin Annabi ya ce sa'an min ta'amin, kamar yadda wasu lafuzan suka zo. Bai halatta mutum ya ba da kuɗi ba ya ce to yanzu gaba ɗaya zakkan da kaina zai iya kaiwa rabin buhun masara, to nawa masara take kaiwa? Tana kaiwa kaza, to ga kuɗin, sai ya raba wa talakawa ko ya ba wa talaka ɗaya. To wannan bai halatta ba. Dole sai dai abincin zai bayar. Idan talakan na buƙatar kuɗi, ya mayar da abincin kuɗi, wato ta hanyar sayarwa, domin ya zama haƙƙin shi, yana da dama. Wannan kenan. Sai abin da ya shafi lokacin da wato zakar fidda kai ke wajaba. Zakar fidda kai na wajaba ne da faɗuwar rana a daren Idi. Idan aka ce yau 29 ga wata misali, ranar jajibere kenan, rana na faɗuwa To daga lokacin zakkan fidda kai ta wajaba akan wanda yake raye a wannan lokacin. Wanda ba a haife shi ba kafin a wannan lokacin baya ciki. Wanda ya mutu kafin faɗuwar rana baya ciki. Amma bayan rana ta faɗi, ko da mutum ya mutu bayan faɗuwar rana ba a waye gari da shi ba, to za a fitar mishi da zakkan fidda kai. Hakanan wanda aka haife shi kafin rana ta faɗi, sai zama yana raye rana ta faɗi, to za a fitar mishi. Amma wanda sai bayan faɗuwar rana aka haife shi, to shi ma baya ciki, sai dai in za a fitar mishi a babin mustahabbanci, kamar yadda ake fitarwa ɗan tayi, wato ɗan da ke cikin ciki. Wannan kenan abinda malamai suke faɗi game da lokaci, wato wannan lokaci kenan na wajibci. Amma lokacin ba da zakkan fidda kai ya kasu kashi biyu, kamar yadda Malam Uthaymeen ya kasa su. Akwai lokaci na falala, akwai lokaci na halacci. Lokaci na falala, ma'ana lokacin da mutum ya samu dama da falala ya jinkirta har zuwa lokacin, shine wayewan gari na ranar sallah kafin tafiya idi. Saboda hadithin Abu Sa'id Al-Khudri, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa kunna nukhriju fi ahdi nabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-fitr sa'an min ta'am. Mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam muna fitar da zakkan fidda kai a ranar sallah, ya ce yawm al-fitr sa'an min ta'amin, sa'i na abinci. Haka na rawaito daga Abdullahi dan Umar yana cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da zakkan fidda kai an tu'adda qabla khurujin nasi ila salat, a bayar da zakkan kafin mutane su fita su tafi zuwa wurin sallah. Wannan Bukhari da Muslim da sun ruwaito shi. Saboda haka shi yasa malamai suke cewa a sallar a idin azumi ana so a jinkirta, saboda mutane su samu yalwan lokaci da za su fitar da zakkan da kai su raba shi. Saboda haka kenan sabanin idin layya, wanda shi ana so a gaggauta shi. Abinda aka fi so shine da zarar rana ta ɗaga, lokacin da nafila ya halatta, a lokacin ake so a yi sallah. Misali a yanzu alfijir na ketowa 5 saura kaɗan ko? To da zaran an samu minti 15 bayan ketowar, bayan hudowar rana, sorry, hudowar rana nake nufi, rana tana hudowa, daga zarar rana ta huɗu da bayan an samu minti 15 bayan hudowar rana, to ya halatta a yi nafila. To a wannan lokacin ya dace a yi sallar idi, musamman in babban sallah ne. So in an ɗan ƙara ya yi yawa, to kara ƙara abin da ya fi minti 30 zuwa 40, sai zama mutane sun yi sallah sun dawo, suna da yalwan lokaci da za su yi komai na abin da ya shafi yanka da sauransu. A irin wannan, ko da idi ya dace da ran Juma'a, to za ka samu mutane sun yi aiki sun gama, suna da mai ra'ayi na ya zo sallar Juma'a zai samu dama ya zo, wanda kuma ba shi da ra'ayi ya yi aiki da wannan rangwamen sai ya yi sallar shi ta azahar. To amma idan sallar azumi ne, mutum zai, wato ana buƙatar a ɗan jinkirta, a samu awa 2 aƙalla daga bayan hudowar rana ko kuma wani abu makamancin haka, saboda mutane su samu. In awa 1 ne ma ya ishi mutum ya raba abin da yake da shi na zakka. Idan ya kai awa 2, fa biha wa ni'ma. Saboda haka ba a so ne mutum ya tafi idi bai ba da zakkan shi na fidda kai ba. To wannan shine lokacin da yake na falala, lokacin da wato yake na asali kenan. Amma lokacin halacci mai yalwa, malamai suka ce ana iya fitar da zakkan fidda kai kafin ranar idi da kwana 1 ko 2. Yau muna 27 ko? Gobe da 8, jibi da 9. To kenan daga gobe 28, wanda za a samu 29, sannan da waye da kwana 1 zuwa ranar idi, to ya halatta mutum ya fitar da zakkan shi na fidda kai ya bayar. Wannan lokaci ne na halacci, kamar yadda Nafi maula na Ibn Umar ya rawaito, ya ce kana Ibn Umar yu'ti an as-saghir wal kabir hatta in kana yu'ti an baniya. Abdullahi dan Umar yana fitar da zakkan fidda kai ga yaro da babba, har ma yakan fitar wa 'ya'yana, in ji Nafi'u.
Wa kana yu'tiha alladhina yaqbalunaha, yakan bayar da ita ga masu karɓanta. Wa kanu yu'tawna qabla al-fitr bi yawmin aw yawmayn, sun kasance sukan bayar da zakkarsu ta fidda kai kafin ranar idi da yini ɗaya ko biyu, ma'ana rana ɗaya ko biyu. Wannan haka na Imam Bukhari ya rawaito shi. Wannan yana da fa'ida ƙwarai da gaske. Na farko dai mutum ya samu dama kuma ya yi aiki da ita na sauke nauyi a kan shi da wuri. Sannan abu na biyu shine wanda ka bawa yana da yaƙinin cewa yana da abin da zai ci a wannan ranar na sallah. Idan ka jinkirta har sai ranar idi ya yi daidai, amma kuma zai buƙatu zuwa ga neman bashi in bashi da hali, ko kuma ya je roƙo. So abin da ake so wannan zakkan ya ɗauke mishi, ya sauke mishi, ba bai kammala ba kenan. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar ne saboda a hana mutane yawo a wannan ranar na bara da nema. Wato musamman ana so ne kowa da kowa ya tarayya a cikin murna da farin ciki da jin daɗi. To idan aka ba mutum kwana 2 kafin sallah, to ya san abin da ke hannun shi, ba zai je neman bashi ba, ba zai je roƙo ba. Sannan idan abin da aka bashi ya kai ya sayar ya sayi shinkafa ko ma har ya ce ne, to kaga yana da yalwan lokaci da zai iya sayarwa ya sayi abin da yake buƙata. Saboda haka abin da ya fi, wallahu a'lam, shine a gaggauta fitar da shi daga kwana 2 zuwa idi. Idan ya ƙara matsawa ya zama kwana 1 kafin idi. Wanda ya bari sai ranar idi, idan ya fitar ya yi daidai, saboda wannan shi ne asali. Sannan wajibi ne idan ka bayar da wannan zakkar sai ta shiga hannun wanda asali ka ba wa ko wakilin shi. Idan bai shiga hannun shi ba, don ka ware da sunan shi ko da niyyar bashi, to har yanzu zakkarka bata kammala ba. Saboda haka da za ka yi da niyyar wani, sai ka je gidan shi ka samu a kulle, babu wanda za ka ba wa saƙo ya zama ya wakilce shi, to dole ka fasa bashi ka nemi wani wanda shi yake nan a lokacin ka bashi. Saboda in ba haka ba za ka tafi idi ka dawo baka yi zakka ba. Wannan wajibi ne sai ya tabbata ya shiga hannun mai shi ko wanda yake zama wakilin shi. Sannan idan ka ba wa mutum da yawa, to ka gaya mishi abin da ka bashi, domin ya halatta kana bashi shi ma ya ba wa wani, dama ba shi da abin da zai fitar, yana da abin da zai ci. To daga sanda ka bashi ta wajaba a kan shi shi ma a lokacin, saboda ya samu rara. To in ka bashi abu, ka bashi, ka gaya mishi yawan abin da ka bashi. Wannan duk yana daga cikin abin da Malam Usaimin yake wato ƙarfafawa a cikin wato bayani game da zakkan fidda kai. Sai abin da ya shafi suwa ake ba wa zakkan fidda kai. Ana ba da zakkan fidda kai ne ga fakirai da miskinai da waɗanda suke da nauyin bashi, waɗanda suke buƙatar abin da za su biya bashi. Sannan ana iya bayar da shi ga miskini ɗaya duka, sannan ana iya bayar da shi ga miskinai da yawa. Sannan mutane daban-daban suna iya ba wa miskini ɗaya. Don na doso gidan wani miskini zan bashi, sai na ga ka fito bayan ka kai mishi, to ba zai sa in canza in juya ba in ce bari in kai wa wani wanda bai samu ba. A ina iya zuwa in kai mishi, don yawan abin da yake tare a wurin shi ba zai hana bashi zakkan fidda kai ba, domin har a lokacin shi miskini ne, fakiri ne, mabukaci ne. Saboda haka mutum idan ya tashi bayarwa ya bayar da su ga waɗanda suka cancanci zakka, musamman miskini da fakiri da waɗanda ake bi bashi. Hakanan wato min babu aula kenan idan miskinin maraya ne ko miskiniyar armala ce, ma'ana matar da ba ta da wani namiji da ke tsayuwa akan kula da ita, to waɗannan su suka fi cancanta. Duk inda buƙata ta fi tsananta, to wannan mahallin ya fi dacewa da zakka kowane iri. Ballantana wannan zakkan na fidda kai wanda yake da alaƙa da sanya wa mutum farin ciki da sama mishi sauƙi a ranar wato sallah. Sannan ana so mutum ya fitar a inda yake kenan, kada mutum ya fitar da zakkan fidda kai daga Dukku ya kai Gombe ko ya kai wani gari, sai dai idan a garin can akwai buƙata da ta tsananta wacce tafi wacce Ciki a garin ku, to sai ka raba wani sashi ka bari a inda kake, wani sashi ka kai inda ya wato tsananin buƙata. Kamar a ce akwai wasu ɗan gudun hijira wanda ba su da ma inda suka zauna, to wannan tsananin buƙatar su ta iya sa a raba wani abu na zakka a bayar, wato a kai gare su, a ba wa kuma miskinan inda ake zakka. Saboda daga cikin hikimar zakka akwai sanya wato ƙauna da son juna a cikin zukata. To shi miskini da fakirin garinku yana ganin shi ma cikin shi da yunwa, ya ga ka kwashe ka kai wani gari, to zai wuya ya maka uzuri. Amma idan ka bashi kaɗan, to ko ya ga an fita da saura, zai kyautata maka zato, zai ce ayya, akwai wasu iri na ne ko waɗanda suka fi ni buƙata. Saboda haka ba a so mutum ya fitar da zakkan shi daga inda yake, musamman makwabta waɗanda suke da buƙata, to su suka fi cancanta. Ibda biman ta'ul thumma kenan al-awwal fal awwal, ka fara da wanda kake ciyarwa. Amma a nan ana nufin wato kawai muna nufin inda ya fi kusa da kai cikin makwabta waɗanda suke da buƙata, to ka yi ƙoƙari ka fara da su kafin ka je ga wani. Kuma ya halatta ka ba wa ɗan uwanka na jini wanda baya ƙarƙashinka, wato a matsayin dolenka, a babbanka wani wanda yake fakiri mabuƙaci, ko kuma wani ƙaninka wanda shi ma yana da iyali da gida ba shi da hali, ko wani makamancin haka. Ya halatta ka ba shi zakkanka na fidda kai, saboda wannan shi ma sadaka ne, kuma haka nan sada zumunta ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ga wanda yake miskini sadaka ce kawai, amma idan an yi sadaka ne ga wanda yake makusanci, to sadaqatul wasila, an samu falalan sadaka, an samu falalan sada zumunta. So wannan a taƙaice shine abin da yake da alaƙa da abin da ya shafi zakkan fidda kai a iya abubuwan da nake iya halartowa a yanzu. Amma kamar yadda muka ji, baya halatta mutum ya bayar da kuɗi a madadin abinci. Sannan kada mutum ya ware zakkan bai bayar da shi ga wanda ya cancance shi ba har wato a je idi a dawo. Idan mutum ya haka, to yana iya zama zakkar shi bata karɓu ba, saboda ya fidda ita daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi ta. Idan mutum ya haka kuma, to in ba shi da uzuri da shari'a ta yarda da shi, to zai zama kamar bai yi ba ne a cikin ayyukan shi na ibada. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu da yin ayyuka na ibada karɓaɓɓu waɗanda suke kan daidai, ya ba mu ladansu da kuma kare mu daga kurakurai da zamiya. Insha Allah za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu a darasi na gaba, za mu ji wasu abu da suka shafi.